Barka da zuwa tashar tsakar gida. An yi kira da azartar da hukuncin kisa a bainar jama'a kan makashin Hanifa. Mansura Isa ta fashe da kuka.
Mu kare kanmu, mu bi dokoki, mu kare lafiyarmu. Arewan Tuko da ku ci.
Allahu Akbar. Yarinya Hanifa kenan da bata san komai ba, bata san kaddarar da take jiranta ba, haka ma iyayenta. Ashe wanda aka aminta da shi shine zai zama silar rayuwarta. Yanzu dai ta da ta kare, sai fatan Allah ya bawa iyayenta hakurin jure rashin ta, da kuma fatan ganin an ɗauki mataki mai tsauri kan waɗanda suka aikata ɗanyen aikin kisanta, kisa na gilla ba tare da musu wani laifi ba. Balle wacce kuma halicin da bata taɓa sabawa ba, wa za ta yi wa laifi? A jiya kun ji labarin yadda shugaban makarantar Hanifa ya bayyana a wanda ya sace ta, ya kuma kashe ta, ya kuma shigo hannun hukuma a yayin da ya je karɓar kuɗin fansarta. Wanda da ya yi nasara ya amsa, kuma haka zai je ci kuɗin hankali kwance. Amma alhaki bai fashi ba, tun kafin a je ko ina ya shiga hannu, ya fara wulaƙanta a duniya. Duniya ta masa tofin alatsi ne kafin ya je lahira ya riski abin da ke jiransa. Kawai yanzu dai jimawan mutuwa Hanifa da mamakin wannan ɗanyen aiki da wannan malami na ta yi bai saki mutane ba, inda ake ta kiraye-kiraye ga gwamnati da ɗauki mataki kan wannan fajiri da zai zama izina kan masu hali ko tunani irin nasa, inda Datta Asalafi ya rubuta a shafinsa cewa ƙarshen cin amana kenan. Hakika zuciyata ta kaɗi mutuƙa da jin labarin garkuwa da wannan yarinya Hanifa a jihar Kano da kuma kashe ta da aka yi kisan wulakanci. Wanda ake zargi da yayi garkuwa da yarinya shugaban makarantarsa ne. Malamin da ake zargin ya mata kisan wulakanci ya binne gawarta. A gurin karɓar kuɗin fansa aka kama shi, ya je nuna musu inda ya binne ta, aka tono gawarta aka mata jana'iza. Malamin da waɗanda suka taimaka mata sun mata kisa na wulakanci, sun sanya mata guba a cikin shayi suka bata ta sha. Bayan ta mutu sai suka daddatsa ta suka je suka binne. Matsalolin garkuwa da mutane yana ci gaba da canza salo. In dai har malami zai iya garkuwa da ɗalibarsa kamar wannan, to hakika masifar ta kai masifa. Kuma wannan darasi ne gare mu iyaye da muke tura yaran mu makaranta. Ya kamata a zartar wannan malami da waɗanda suka taya shi mummunan hukuncin kisa a bainar jama'a domin ya zama babban darasi ga masu tunanin aikata mugun laifi irin nasa. Allah ga jikan Hanifa. Awalji dan Barnako cewa yayi wanda ya kashe Hanifa ga fatan da yake wa nashi ƴaƴan mata, Allah ya isa. Matuƙar ba za a yi hukuncin da Allah ya tsara ba game da makasan nan, ban ga ranar dainawa ba. Allah ya tsare mu da imanin mu. Nana Maryam Uthman Aliyu ko cewa dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki miki rahama Hanifa. Amin. Zalunci, cin amana duk su ne aka hada a cikin kashe wannan baiwa Allah. Rabbi ya saka miki. Allah ya sa a samu masu faɗa a cikin gwamnati su yi magana a masa hukunci daidai da laifinsa. Allah madaukakin sarki ya ce wanda ya kashe a kashe shi. Allah ya sa su yi amfani da wannan ayar. Mubarak Ibrahim Lawan ku cewa yayi wanda ya kashe rai a kashe shi, da wanda ya kashe Hanifa, da wanda ya soki wani da makami ya kashe shi don kwatar waya, da duk bandits da kidnappers, hukuncinsu shine a kashe su. Amma tunda ba mu da gwamnatin da za ta zartar da hukuncin da ya dace, to dole mu ɗauke shi a hannayenmu don mu daƙile laifukan. Ni dai wallahi duk wanda ya kashe min ɗa, ƴa, mata, ɗan uwa ko ƴar uwa, wallahi sai na kashe shi, ko da ni ma za a kashe ni. Sai dai fa in ban san makashin ba ko kisan sa yafi ƙarfin iko na. Ita kuwa Mansura Isa fashewa ta da kuka tana roƙon gwamnati da ta ɗauki matakin kisa a bainar jama'a ga wannan bawan Allah. Kar a kai shi kotu, aka kai shi kotu jan magana za a yi, daga ƙarshe a kai shi prison. Bayan wani lokaci a gan shi yana yawo. Ga dai abin da ta ce cikin wani bidiyo da ta saki mai taɓa rai.
Hanifa, Ubangiji Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki, Allah ya sa ki huta. Allah ya sa iyakacin wahalar da zaki sha kenan a rayuwarki. Allah ya ba iyayenki haƙuri, haƙurin rashin ki Hanifa. The system failed, the government failed you, Hanifa. Mu ma da kama mu yi failing ɗinki. Ina roƙon gwamnati. Enough is enough. Mutanen nan da suke wannan mummunan abin da ba a yi musu komai. Ko an kai su kotu ajiye su ake a prison ba abin da ake musu. It's time yanzu a dinga kashe su. In rataya su za a yi a tsakiyar kasuwa kowa ya gani ya zama example for other people. Irin wannan yanzu mu iyaye ina za mu yi, ya za mu, ina za mu sa kanmu, ya za mu yi da 'ya'yanmu? Wannan wani irin rayuwa ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalli yadda suka yayyanka 'ya'yan mutane kamar ba mutum ba. Inna lillahi. Dan Allah ku taimaka gwamnati, dan Allah dan annabi muna roƙon ku.
Ku taimaka don Allah da Annabi, gwamnati. Mutanen nan a ɗauko musu mummunan hukunci, a ɗauko musu hukuncin da ya kamata. Iyaye muna cikin fargaba da tsoro, muna cikin tashin hankali. Ka ɗauki ɗanka ka ce kai yayi kaza, kai yayi kaza, kai ya fita, kai yayi tafiya, kai ya menene, ya je makaranta ma is not safe. Wannan wani irin rayuwa, wani irin bakin ciki, wani irin tashin hankali ne wannan? Ya Allah, ka fidda mu a cikin tashin hankali nan, ya Allah. Gwamnati, ku taimaka a kashe mutanen nan, a kashe su, a rataya su, a rataya su, wanda ya zama izina ga sauran da suke son su yi wannan abin. A rataya su, a kashe su, a samu yarinyar nan justice, a samu iyayenta justice, a samu musu justice. Kar ku bari a kai case ɗin nan kotu a yi ta daga ƙarshe a kai su prison a ƙyale su, daga baya kuma a sake su. Mun roƙe ku don Allah ku taimaka ku yi abin da ya dace akan wannan abu.
Sai dai wani rubutu da muka samu daga shafin Kanawi ya bayyana yadda ake kyautata mutumin kirki ne Abdulmalik a zahiri. Ba san jarabtar da ta kai shi ga aikata wannan aiki ba. Ga abin da saƙon ke cewa. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya tsare mu da mummunan ƙaddara. Na bibi post ɗin wannan mutumin da ya aikata wannan rashin imanin na ta'addanci. Na ga a zahirinsa mutumin kirki ne. Allah ne ya san baɗininsa ko munafiki ne. Yana nuna nagarta yana ɓoye fasadi. Mukan cewa da muka yi akan kuɗi da rayuwar shura da kalle-kallen fina-finai ba ƙaramin cutar da kawunan mu muke ba. Wani mutum ne mai amfani da kalmar mai daraja ne a account ɗinsa na Facebook. Ya shaide shi, ya ce inda gaya masa akai zai aikata wannan ta'addanci, da ba zai taɓa yadda ba, amma gashi ya aikata. Ba uzurin da zan wa wannan mutumin, san zuciya ne da cin amana suka kai shi ga haka, kuma yana da hukuncin kisa a wajen Allah. Allah kuma ya hani mu da jin tausayi yayin tsayar da haddin Allah. Amma abin da nake cewa, dole mu tashi haikan wajen addu'an neman kyakkyawan ƙarshe, azkar da kariyar kanmu da iyalanmu. Kar a yi mana ta'addanci da zalunci, kar mu ma mu yi. Tabbas jikina yayi sanyi yadda na ɗau abin jiya ba kamar yau ba. Allah ya tsare mu da zuri'ar mu gaba ɗaya daga afkawa bata da ta'addanci. Ya hana a yi mana, Allah ya raba mu da duniya lafiya. Ga abin da shi mai daraja Rabi'u Dakata ɗin ya rubuta a kansa, inda ya rubuta cewa sau da yawa rayuwar mutum takan canja, wani lokacin ma kana tunanin ko ba mutumin da ka sani ba ne. Abdulmalik Muhammad mutum ne mai kirki ga addini ga zumunci. Wallahi idan da za a tambaye ni zai aikata abin da ya aikata, zan iya rantsuwa da Alkur'ani na ce ƙarya ne. Duba da halayensa masu kyau da kowa ya sani. Babban abin da yake sa ni waswasi ma shine, shin mutum da ya haifi 'ya'ya mata guda biyu kamar Abdul zai iya haka? Domin duk mutumin da ya haifi ɗa ya san irin ƙaunar da ke tsakanin ɗa da mahaifi, ba zai cutar da ɗan wani ba. Amma Abdulmalik ya iya kashe 'yar wasu bayan nasa suna gidansa. Idan ya fita ya dawo su tarbe shi da oyoyo. Shin Abdulmalik baya tunanin ita ma Hanifa tana son ta yi wa iyayenta haka? Ko iyayenta suna son tana musu haka? Sati 2 da suka wuce mun haɗu da shi ya zuciya ta Dakata, muka hira. Yake cewa na nema masa haye fili a Rangaza zai buɗe sabon makaranta. Nan muka hira ya ce min zai ƙarasa makarantarsa kwanan Dakata. Na ce masa sai an jima. Ashe lokacin ma ya daɗe da kashe Hanifa. Allah Ubangiji ya ji kanta ya gafarta mata, ya sa mai ceto ce. Allah ya bawa iyayenta da mu baki ɗaya haƙurin rashin ta, amin. Kai kuma Abdulmalik, Allah ya raba ka da duk wata rahamarsa. Ya saka zama makwabcin mutanen Annabi Lutu da Fir'auna a jahannama. Allah ya hana matarka jin daɗin duniya da lahira saboda gudunmawar da ta baka. A ƙarshe ga hira da BBC ta yi da mahaifin Hanifa da halin da suka shiga bayan batanta da yadda suka ji da aka ji labarin mutuwarta.
Sun ɗauke ta ga wata na Disamba, kuma babu wani wanda ya neme mu da neman kuɗi ko wani abu, sai about a week ago sai aka yi matata text da number ta cewa yar mu suna wajen su.
Bayan sun ɗauke ta sun tuntuɓe ku?
Sun ɗauki sai bayan wajen wata ɗaya sai babu wani communication from them.
Tsawon wannan lokaci da suka ɗauke ta, wani irin hali kuka shiga?
Wallahi hali na tashin hankali. Ba mahaifiyarta ma kusan kullum tana shan magani asibiti, ni kuma dama ba na iya cin abinci, ba na iya bacci, tunda mutum ka kasa bacci, ka rame, ka lalace. Ita uwar ta samu problem har asibiti na kai ta Nasara aka duba ake ta samu problem, muka je aka mata scanning, kullum tana kan magani, ba bacci, ba cin abinci, sai kuka kusan kwana 48 yanzu. Ai babu zancen ciya bai taɓa lafiya ba.
Shin Hanifa a cikin 'ya'yanka ita ce ta nawa?
Ita kaɗai ce Allah ya mallaka mana.
Kamar wani irin yanayi mahaifiyar Hanifan ta shiga bayan da aka faɗa mata cewa ga inda aka gano 'yar tata?
Lokacin da ta ji samu labarin ta ɗan samu shock haka, mun kai ta asibiti da yanzu haka tana an ba sa mata drips, an ba ta magani, an mata allura, yanzu haka tana kwance tana bacci.
Lokacin da jami'an tsaro suka kira ka cewa ka zo gashi an kai ga gano inda 'yar taka take da kuma kama wanda ake zargi da hannu a kisanta, wani irin hali ka shiga?
Gaskiya lokacin da aka kira ni ina DSS Ba mu tunanin cewa wani abu ne haka mummuna ya faru ba. Kuma muna kyautata cewa shi wanda aka kama jiya yanzu ne ba mana inda yar mu take, mu je mu ɗauko ta, ko kuma a'a ba mamaki ma sun ɗauko ta suna wajen su. To suke shi daraktan ya kira ni ofishin sa ke kwantar mu da hankali cewa ni haƙuri, Allah ya riga ya ikon sa, yarinya dai ba ta da rai, an kawo samo gawa ta inda aka binne ta wajen kwana 20 kenan a inda shi wanda ɗauke ta je binne ta sun tono ta. Ni haƙuri gaskiya a lokacin to ban san abin da ya faru ba dai, dan kusan faɗuwa ne a ofishin sa sai ɗaga ni aka yi.
Lokacin da aka ɗauko gawarta daga inda aka binne ta, wani hali ka shiga?
Gaskiya na shiga hali na ɗimuwa, inda kusan riƙe ni suka yi na kayan tsayawa suka sani a mota ma suke cewa kayan tsayawa ne su suka kawo ni mota. Na shiga hali na damuwa gaskiya.
Da wani abu ne za ka ringa tuna ita Hanifa ɗin?
Ita Hanifa yarinya ce mai faran-faran da jama'a. Duk wanda ya san yarinyar na Hanifa a unguwa, makota da dangi, mace ce mai shiga rai, tana da basira sosai, tana da son mutane, tana da faran-faran. Ba wani take so a duniya irin ta ce babanta, babanta, babanta. Kuma yanzu a zo a ce ga irin yanayin da aka kashe ta, abin gaskiya ba abu ne mai saukin juriya ba, sai dai kawai shi dan adam to musulmi ne kai, dole Allah na jarraba ka da abubuwa ibtila'i kala kala, kuma jarrabawa ce.
Wani lokaci za ka iya tunawa na ƙarshe da kuka yi magana da ita?
Ranar Asabar za ta makarantar Islamiyya, take cewa mahaifiyar take cewa baki Hanifa baki azkar na fita daga gida ba. Na yi azkar da ma ki ji in yi ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, bismillah tawakkaltu. Tana kwana da ƙarfi take cewa a yayi ai Hanifa ki ina jin su Hanifa kin yi kin yi kin yi, to Allah ya kiyaye mami, in kin da daga makaranta da zaki je kasuwa ki to min da alawa madara, kuma ki to min da alawa mai wata tsotsa ina so zan yi sadaka da hannuna. Ina jin su. Mace ta ƙarshe ke ta tafi gida, kuma ba wasan ƙasa su tafi ba, ba biki ba, fati ba, waye ba, karatun Qur'ani, masala makarantar Qur'ani take. Bata dawo ba tunda Asabar ce ba ta zuwa boko, in ta tafi 8 ba ta dawo sai 5:30. To 5:30 da ta dawo a lokacin ne wannan abin da zai faru faru, shi wannan mutum ne ya ɗauke ta ya tafi da ita inda ya kai ta.
Ya kaji sanda aka ce wanda ake zargin shi ne ya ɗauke ta da sanadiyar rasuwarta ya zo hannu, kuma ga abin da ya aikata wa 'yarka?
Eh, na yi farin ciki da aka ce an kama shi, wani ni tunani na tunda an kama shi ai ƴata za ta bayyana, tunda har ya tabbatar da bakin sa ya kirari ya yi confessing cewa shi da yarinya ne da hannunsa, kaga ai tabbas ba na raba ɗaya biyu cewa zai ce ga inda ƴata take a ji a ɗauko min ƴata. To Allah da hikimarsa kuma sai yau na ji labari na daban wanda haka ina ban taɓa tunanin hakan zai faru ba.
Gashi yanzu an kama wanda ake zargin su da hannu a ɗauke Hanifa da kuma salwantar ranta. Wane fata kake da shi gare su?
Fata na kawai tsoron yara, iyaye su kula da 'ya'yansu, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu, ita kuma Allah ya ji kanta, Allah ya sa aljanna firdaus da alama komata, in kuma Allah ya ba mu juriya da dannewa wannan hali da muke ciki, Allah ya ba mu ikon cin jarabawa, tunda jarabawa ce Allah ya jarraba mu gani, kuma alhamdulillah muke jaraba. Duk abin da ake ya kamata mutum ya ko in ka shiga wani yanayi na kauce kauce ko tsubbace tsubbace, Allah ya sa muka zuciyar mu nesa, mun tawakkali ga Allah, mun miƙa lamarin mu ga Allah, kuma Allah ya zai ikon sa akan haka, babu abin da za mu ce Allah sai alhamdulillah.